Su shekarun da ake fara al'ada da shekarun da mace take barin al'ada. Mun manta wancan satin ba mu bijiro da su ba. Kamar yadda mun kaji babu iyaka ga mafi yawa ga kwanakin al'ada, kwanakin da mace take abin nan take al'ada. To haka nan ma ba iyakance shekaru waɗanda sai mace ta kai gare su take fara al'ada. Allah da manzon shi ba su faɗi. Illa dai mafi yawa abinda yau da gobe take nunawa shine mata mafi yawansu suna fara al'ada lokacin da sun ka balaga, suna kai shekaru 15 ko kuma dab da balaga, irin shekaru 14 ko makamancin wannan, 13, 14, 15. To amma kuma ana samun wasu su fara al'ada kamin su balaga, ma'ana kamin su kai shekaru 15. Shekaru 15 su ne shekarun da ake balaga, magana mafi inganci. Kamar yadda hadithin Abdullahi ɗan Umar ya nuna, yana Bukhari da Muslimu da Abu Dawud da sauransu. Da shekaru 15 ake balaga, namiji da mace kowa sai ya kai shekara 15 ake buɗa mai littafin shi na rubuta kyawawan ayyuka da kuma munana. In mutum bai kai shekaru 15 ba, to bai balaga ba. In ya yi zunubi ba a rubuta mishi. In ya yi aikin lada ba a rubuta mai, sai dai in iyaye ne suka tarbiyyantar da shi ko wani mai riko ne wanda ya aza shi aka wannan, to shi ake rubuta ma ayyukan lada, ayyukan kirki da yaro ke yi ko yarinya. Amma daga inda an ka kai shekaru 15, to daga wannan lokaci shi kenan ɗiya sun zamo kamar iyayensu da kakanninsu. Duk abin da sun kai na alkhairi za a rubuta musu, abin da duk sun kai na sharri za a rubuta musu. To ita al'ada ba sai an kai shekaru 15 ake fara ta. Akwai 'yan matan da da shekara 8 ma suna jinin al'ada, wasu shekaru 9, wasu 10, wasu 10. Haka malamai sun tabbatar cewa idan yarinya ta kai shekaru 8 sai an ka ga jini na zubo mata, kuma an ka je da ita asibiti, yanzu kenan a zamanance, an ka auna ta, an kai komai, aka gano cewa ba wanda ya yi mata fyaɗe kuma ba wata rashin lafiya tare da ita, to al'ada ce, jinin haila ne. Daga shekara nawa? 8. Ka riƙe wanga sosai, faɗa ma kowa, ko ɗakin ka ba ka yi tutiya ka faɗa. Shekara 9 haka nan, shekara 10 ana yi, 11, 12, 13, 14. To an kai 15 su daman nan ne ake tsammanin abin. Mun gane abin sosai, amma ƙasa ga 8 to shine ake ganin dole akwai wani abin da zai sababar da wannan. Mun gane wannan sosai. To idan kuma yarinya ta fara jini da waɗannan shekaru, to me za ka ce? Ana rubuta mata lada da zunubi? Ba a rubutawa. Ka sani da shekara 8, shi yasa na ƙyale kai ana bayani shiru akai sai an kare. Ba a gita da mutum ya ji an haɗi gaba ya sauri ya ce tambaya zai yi, sai an gama gabar gaba ɗaya ka ji an ɗauko wata. To kenan za a rubuta ma 'yar 8 da 9 da 10 lada da zunubi? A don me? Su ba baligai ba ne, ba su balaga ba. To amma ya an kai yanzu suna jinin al'ada. Ka ji yadda abin yake. Don haka jinin al'ada, kamar yadda muka ji fuqaha suna faɗa a mazhabar mu ta Malikiya da mazhabar da ba ita ba, cewa alama ce daga cikin alamomin da ke nuna cewa mace ta yi ta balaga. Mu ka kawai sai mun ka riƙe da yarinya ta jini sai a ce ta balaga. Kuma in ka dibi littafai, duk abin da ake cewa da jinin al'ada ga mata, da mama a gaba, da gashin hamata, da gashin mara, da mafalki, cewa ake alamomi ne na me? Na balaga. Mu ko kawai da an zo sai a ce ai an ce da zarar an cirar da gashi hamata da kaza an balaga. A'a, muna ba mu abin ga littafai in ka bi cewa ake wa'annan duk suna cikin alamomi, gashi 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 da sauransu. Yaushe ake balaga? Shekaru 15. In mutum ya kai su, ko bai da gashin hamata, ko bai da gashin mara, Ko bai da pimples a huska, ko murya ta bata yi kauri ba, ko bai yi mahalki ba, ko yarinya bata yi jini ba, ko ba ta da mama a ƙirji, ta balaga. Idan ba a kai 15 ba, ko mace tana jinin al'ada bata balaga ba, ba a cewa sallah da azumi da komai sun zama wajibi a kanta. Illa dai za a kula da ita, a yi mata kinshe yadda iyayenta mata ke gyara jikinsu su tare kada jini ya lalata musu jiki, haka za a yi mata. Kuma in ta ƙare jinin za ta yi wanka yadda iyayenta suke wanka. Mun gane da abin yake? To shi abin da mun kamanta ba mu faɗa ba. Ya shekara 15, wannan ba nassi ba ne cewa sai mace ta kai 15 take yi. Don haka mu kula da waɗannan abubuwa sosai. Mun yi irin wannan magana a layout lokacin karatun Bulugul Maram da muke harko a Kitabu Tahara. Nan garin a can na yi bayani. Muna da malami a Gwiwa, Apollo Club. Akwai yarinyar da an ka taɓa zuwa da shi a nan Gwiwa ɗin, Apollo Club ɗin. Mamata ta zo da ita wuri ne cewa ga yarinyar ta tana jini, amma kuma shekarunta 10. Yaya abin yake? Sai ce a je asibiti, a je a bincika ta a gani. Wasu sun kai mata fyaɗe ko wani rashin lafiya ta samu, ta faɗi na wani wuri ko ya asibiti an ka auna an kai komai, aka ce lafiya talau, kuma babu wanda ya mata fyaɗe, budurcin tana nan har yanzu, ba komai. An ka dawo an ka ce gashi ce al'ada ce. Ce a'a malam, shekarunta kaza ce, eh kara kaza, littafi kaza, malam wani, malam wani kaza. Haka ne wannan littafin da muka yi magana wancan sati, Risala fi Dima'i Tabi'iyya, sako a cikin jine nan ɗabi'a. To duk bayanin na ciki na Salihul Usaimin, same shi, bayanin yana nan ciki cewa yarinya ɗiya mace tana iya fara al'ada daga shekara kaza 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 har ya zuwa kaza. Mun gane abin sosai. Nan ma ya kokkoro maganganu sosai. Mun ji ɗaya. Na biyu, muna da wani malami na sunna a Gombe, Malam Muhammad Awal. Shi ma haka an ka same shi da yarinya a shekara 9 tana jini. Ya ce musu su je asibiti a bincika. Ka je asibiti an ka bincike ta, an ka ce ba wani rauni, ba wanda ya ji mata, ba kaza. Da yake suna da hali, iyayenta ba su tsaya nan ba, har Turai sun kashe. An ka ce mata ba wasu, an ka ce musu ba wata matsala, sun ka dawo wuri ne, ya ce al'ada ce. Ce a'a, yarinya shekara ta kaza ce, ai ba san haɗa mai da ganin ta sani ya kaza ce, haka ne, ana al'ada da shekaru daga 8, 9, 10 har ya zuwa sama. To yanzu malam kaza ce, ba shine balaga ba, al'ada dai ta al'ada ce take yi. Balaga kuma wasan kai shekaru 15. Mun gane abin sosai. Za ka iyaye maza da mata sai mu kula. Na'am, Malam Umar. Eh. Turai an samu 9 ta haihu. Eh, ana yi. Ai wanga jinin inda duk ya zo, kamar da kaji mai Ahalari ya faɗa da sauran fuka hau, cewa jinin da ke zuwa na al'ada to jini ne wanda yau da gobe tana nuna duk wanda ke zubar da shi to tana da ɗaukar ciki. Su fuka hau sun faɗa. In mace na al'ada to tana iya ɗaukar ciki ko da yaushe. Ɗaukar ciki kuma bai da alaƙa da me an balaga, rubuta lada ko zunubi. Ka lura. Tsohuwa za ta ba haihuwa, to shi kenan ɗauki alƙalami ba rubuta mata lada da zunubi. Abubuwan ba tare suke tafiya ba, ka gana abin? Mace za ta kai shekarun da ta bar jini al'ada, kaga ba ta haihuwa. To lada da zunubi ha ana rubuta. To haka nan ma za a iya mace tana haihuwa, yarinya na haihuwa, amma kuma bata kai a rubuta mata lada da zunubi. Su wa'annan al'amura ne na halitta. Shi ko a rubuta lada zunubi wannan al'amari ne na shari'a. To shi ne abin. Ka gane da abin yake? Ana yi shekara 9, shekara 10, shekara, duk alamomi ne na nuna kaza. Duk alamomi ne wanda suke nuna cewa wani ko ya balaga ko yana kusa ga balaga, ba su ne balagar ba. Wani na iya kai shekara 15 bai taɓa mahalki na jima'i ba kuma bai taɓa inzali ba. To yaya za a ce ba a rubuta mai ladar zunubi? A'a, ya kai shekaru 15 da manzon Allah ya tabbatar su ne shekarun balaga. To wannan shi ne abin nan. Ana samun sosai ko na ya taɓa tunture nan ma wurinmu ana samu yarinya shekara 13 sai ta yi ciki ta haihu. Don me? A wannan shekarun tana al'ada. To me alaƙa wannan kuma da ayyukanta na cewa ta balaga, wajibinta kaza kaza, su kuma ba su da alaƙa. Wannan al'amari ne na halitta. Wannan kuma al'amari ne na tsari na shari'a.
To haka abubuwan suke tafiya. To shi abin da muka manta shekaran jiya ban faɗa ba, sai mu kula da wannan. Kada yara su fara irin wannan jini shekara 8 ko 9 ko 10, a yi shiru a ƙyale yarinya ba wanka ba kuma, za ta yi ta ƙarni da ƙazini da sauransu. Za a gyara ta, a nuna mata yadda za ta yi wanka, mamata ta gaya mata. In ma tana da waɗannan ƙananan shekaru, shekaru 8, ana iya zuwa da ita a yi mata wankan ko ina yadda ake wankan tsarki, yadda ake magawa. Shi kenan an ƙare. Amma in ta kai 10 ko 11 ko 12, ana iya mata bayani, a nuna mata kuma ta iya yi. Ana iya yin wannan. Mun gane wannan sosai? Allah ya datar da mu. Wa'yancan dukkanin abubuwan da ake faɗi na muhalki na komi alamomi ne daga cikin alamomin da ke nuna cewa wane yana dab da ya balaga ko ya balagan ko makamancin wannan. Allah ya datar da mu. A na biyu shine shekarun ɗokewa, shekarun barin al'ada. Shi ma shari'a bata faɗi cewa ga shekarun da mata.